'Yar hannu ce. Kashi na 13. Tana shiga cikin ɗakin ta faɗa a kan gado, sannan ta fashe da kuka, sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta share hawayenta. Tashi ta yi ta zauna ta fara tunanin yadda za ta ƙona wa Faruk rai, yadda za ta saka Faruk yin nadama a rayuwarsa. Ta daɗe tana saƙawa da kwancewa kafin ta tsayar da abin da za ta yi masa. Wani murmushi ta yi sannan ta miƙe ta shiga wanka abinta. Faruk sai jin wani nishaɗi yake, yana ganin yadda ya ga Aisha ta yi shiru ta fara jin tsoronsa. A hankali ya furta, "Ƙaramar karuwa kawai. Yarinya ƙarama ta bi ta sa mutane a damuwa." Tabbas ya san daɗin sama akwai wani abu a ƙasa a tsakaninsa da ita. Don in bai manta ba, lokacin da ya fara ganin ta, ai a jikin daɗin ya ganta a zaune. To ko ma dai meye, ai bai kamata ta zama barazana a rayuwarsa ba. Kuma ko da ya kai ta gun birthday, ai ba shi ne ya fara amfani da ita ba, don ko da ya shige ta ya ji ta ba cikakka ba, ma'ana ba shi ne ya fara saninta ba. Kuma ai ita kanta ta san ya wuce ajinta, tana ‘yar matsiyata kuma uwa uba gata ba su da wasu dangi, ya ce zai aure ta, ai ta san ba zai yiwu ba ko a mafarki. Haka Faruk ya shiga gari da motarsa yana fantamawa tare da nuna wa abokai motarsa ta dawo. Hamid kuwa tun da ya dawo cikin layinsu ya fara bincike, duk da bai san daga wane gida Aisha ta fito ba, amma ya tsaya daidai inda suka tsaya ya fara tambaya. Duk jefi-jefin mutanen da yake tambaya suna faɗin su ba su san wata mai irin wannan sunan ba. Abinka da unguwar masu shi, kwata-kwata babu mutane da yawa waɗanda zai tambaya. Masu gadin gidajen daman yake tambaya, kuma duk sun ce ba su santa ba. Haka ya gaji ya nufi cikin gida abinsa. Bayan Aisha ta yi wanka ta ɗauro alwala tare da yin sallar magariba da isha'i, fitowa ta yi suka ci abinci suka taɓa hira da Google, sannan ta ce bacci take ji. Ta yi mata sai da safe ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta haye gadonta tare da ɗauko wayarta. WhatsApp ta hau ta fara chat abinta hankali kwance. Duba number Faruk ta yi, ta gansa online yana chat abinsa, murmushi ta yi sannan ta shiga folder ɗin videos wanda take ajiye baɗalar da take yi. Tana shiga ta kunna bidiyon da ta yi wa Alhaji na Lamma, ta ɗauko shi. Tana tashi ai kuwa ta tura wa Faruk tare da yin rubutu a ƙasan bidiyon kamar haka: "Faruk kenan, yaro man kaza. Har kai wani ƙwaro ne a wannan harkar? Ina ka je aka san ka? Ina ka je kai suna? Ina so ka sani ga wani bidiyo nan ko zai ɗebe ma kewar wannan daren kafin gobe ka tsince shi a social media yana yawo. In dai za ka ci gaba da taɓa Aisha, to sabbin ma na nan tafe wanda za ka koyi style, sannan zan tura wa budurwarka wacce kake so ka aura 'yar gidan sanato don ta ga sirikin nata, ita ma ta koyi style a wajensa. Na barka lafiya, ka yi bacci a nutse, ka ji?" Daga farkar na Lamma. Tana gama tura masa ta kashe datar tare da kashe wayar baki ɗaya ta kwanta. Faruk yana ta chat da budurwarsa wacce yake masifar so, sai wani nishaɗi yake, suna ta soyewa abinsu. Saƙo ya gani ya shigo da baƙuwar namba, tsaki ya ja yana faɗin, "Wai ko yaushe matan Arewa za su gane su daina biyo maza a private?" Ya kuma jan tsaki. Da kamar ba zai buɗe ba, amma ganin pics ɗin da yake a kan DP ya ja hankalinsa. Wani hoto ne aka sanya a jikin DP ɗin mai jan hankali. Yana shiga ya ga an turo masa bidiyo, ai kuwa hannunsa har rawa yake a kan ya buɗe. Yana buɗewa ya fara cin karo da fuskar dadinsa. Yana wani irin karaji, nan ya gansa a wata irin shiga. Yarinyar da ke bayansa kuwa fuskarta kwata-kwata ba a ganinta sai iya jikinta. Dadin nasa ya kare jikinsa, shi ma ba a ganinsa sosai. Wata irin zufa ce ta shiga karyo ma Faruk. Sannan ya fara karanta rubutun da ke ƙasan bidiyon. Wata zufa ce ta kuma karyo masa tare da wani irin faɗuwar gaba. Kiran wayar budurwarsa ne ya shigo. Take ya ji gabansa ya faɗi, ko dai ta tura mata ɗin kamar yadda ta rubuta a cikin saƙon. Ƙin ɗaga kiran yayi har ya katse. Wani ya sake shigowa, sai da ta yi masa five missed call ba tare da ya ɗaga ba. Gashi tana ganin sa online kuma ta turo masa saƙo amma ya ƙi mata reply. Tuni Faruk ya shiga kiran number, sai dai kwata-kwata ta ƙi tafiya, a kashe ake cewa take. Duk irin AC da Fankar da suke a cikin ɗakin, amma Faruk gumi yake yi. Jifa yayi da wayar tasa akan katifa kafin ya durƙushe a wajen. Wace irin yarinya ce wannan haka? Me yasa ta shigo rayuwarsu shi da mahaifinsa? Tabbas idan ta saki wannan bidiyon, wallahi sun gama kunyata a idon duniya. Mahaifinsa ɗan kasuwa ne, kuma gashi yana taɓa siyasa, sannan gashi da surukai da dama. Yanzu wannan bidiyon ya fita, ‘'ya'yansa ma ya janyo musu masifa, kuma dole za su fito daga gidajen mazajensu. Kuma goge wani gumi yayi da hannunsa sannan ya furta, "Why Daddy za ka yi haka da 'yar cikinka? Why Daddy?" Shi yasa kenan take musu barazana? Duk ta karɓe musu duk wata dukiyar da daddynsa yake da ita. Dole ya je ya same ta a daren nan kuwa don ya bata haƙuri kar ta fitar da wannan bidiyon. Da sauri ya ɗauki makullin mota tare da ficewa, daga shi sai singlet da gajeren wando a jikinsa, ba tare da ma ya lura ba. Aisha sosai take dariyar mugunta, duk da ƙasa-ƙasa take yi. Tuni Faruk har ya zo unguwar su Aisha saboda mugun gudun da yake yi. Allah ne ya kawo sa lafiya ma kawai, don kuwa ya sharari gudu sosai akan hanya. Yana zuwa ya shiga buga gidan tamkar zai karya ƙyauren gate ɗin. Habu mai gadi da yake a wajen gate ɗin ɗakinsa yake, tuni ya ruɗe, shi ya ɗauka ma ɓarayi ne. Kuka ya fara yi yana faɗin, "Shi kenan, na bani, na lalace, kwaɗayina ya janyo min." Jin bugun ya yi yawa ya sa Habu ya rarrafo yana neman hanyar cikin gida. Wannan bugu kuwa a kunnen Aisha ake yin sa, don ta san ko waye ke yin bugun. Murmushi ta yi sannan ta sauko daga kan gado ta nufo ƙofa. Sai da ta fara leƙa ɗakin Gogal ta ganta tana bacci, sannan ta nufo ƙofar waje. Karo ta ci da Habu yana rarrafe tamkar ƙaramin yaro tare da kuka. Dariya ce ta kama ta ta fara cewa, "Habu, lafiya na ganka haka?" Habu cike da yin magana ƙasa-ƙasa ya ce, "Hajiya Aisha, baki ji ɓarayi na buga gidan nan ba?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ba ɓarayi ba ne, baƙo ne na yi, bari na je na gansa." Habu ya dube ta ya ce, "Baƙo kuma a wannan daren? Kar fa ki je, wallahi ɓarayi ne." Murmushi ta sake yi sannan ta ce, "Wai to in ɓarayi ne ai har sa shigo su kashe mu. In dai ta kai za a bi." Juyawa ta yi ta nufi ƙofar gate ɗin ta zara sakata. Tuni Habu ya shige gida a guje, shi dai bai yadda ba. Aisha na buɗe gida suka yi ido biyu da Faruk wanda ya yi wuri-wuri da shi. Ɗauke kai ta yi tana mai faɗin, "Lafiya malam, za ka zo mana cikin dare kana mana wannan irin bugun?" Faruk cike da nadama ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri Aisha, wallahi na san na miki ba daidai ba. Don Allah kar ki min horo da abin da zai hana ni yin sukuni a duniyar nan, please." Aisha tana waiwayowa ta ɗauke Faruk da wani wawan mari, sannan ta kuma bashi ɗaya a ɗayan kuncin, sannan ta ce, "Ina so ka sani Faruk, matuƙar so kake in haƙura to sai ka durƙusa gwiwoyinka a ƙasa ka bani haƙuri. Sannan ko ma me na zama ai kai ne silar hakan, ko ka manta in tuna maka? Har gida ka zo ka same ni da niyyar aure na za ka yi, ashe ba haka abin yake ba. Haka ka ɗauke ni ka je ka kai ni wajen abokanka kuka keta min mutunci, hakan bai yi maka ba, ka wulaƙanta ni sannan kuma ka rabu da ni. Kuma in baka sani ba, babanka ba ni ce na shiga rayuwarsa ba, shine ya shiga tawa. Don haka da na fahimci mahaifinka ne ni kuma na ɓullo masa ta haka, shine zaka ɗauke ni ka kai ni bayan gari sannan ka sa hannu ka mare ni tare da kirana da ballagaza. To wannan da ka gani kaɗan ne daga cikin irin bidiyon da na yi wa mahaifinka. Kuma matuƙar ka ce za ka kuma taɓa ni, to tabbas za ka dinga tsintar su ɗaya bayan ɗaya a social media, don suna nan na sa musu episode episode, sai ka kiyaye." Faruk har ƙasa ya duka yana ba wa Aisha haƙuri tare da yin alƙawarin ba zai ƙara yi mata makamancin abin da ya yi ba, sannan ya yi mata alƙawarin fita daga dukkan al'amuranta. Aisha ta dube sa ta ce, "Shikenan, sai a kiyaye." Ta juya za ta shiga cikin gida, da sauri ya miƙa mata makullin motar ya ce, "Gashi, ki yi haƙuri, kar ki tura wa budurwar tawa bidiyon please." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ba zan tura ba, amma gaba in ka kuma hakan wallahi ita ce za ta fara kallon episode 2 kafin kai ka gani. Kuma Makullin mota, ka koma da ita gobe in ka kai ta car wash sai ka kawo min abata, sai da safe. Bata jira cewarsa ba ta koma ta ja gate ɗin gidan ta rufe abinta.